Bismillahir Rahmanir Rahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 59. Shiru Zara ta sake yi ita karan kanta ma, ta rasa me ke damunta wai. So kawai take yi ya zo ta gan shi, an ganin ma yau Asabar, still this week ma zai ce mata wai ba zai samu damar zuwa ba. Yasa ta ji wani haushi da masifa ta rufe ta. Murya can ƙasa cike da lallashi ce, "Zara, I'm sorry, please. Once I settle everything, I will come." Kamar jira take yi ta tsinke mashi ma da masifa. Cikin muryarta da baya nuna ma masifan take ta ce, "Stay and do your work. Ai ban ce maka dama dole ka zo ba. Ni ma karatu nake. I want to study for my exam. If you will excuse me. Bye." Ta katse wayan tare kuma da cillar da wayan gefe. Sai kawai ta fashe da kuka sosai. Tana ji wayan na ringing amma kuma ina, ta ki ɗauka. Kuka sosai take, ita kanta bata san lokacin da ta fara son shi haka ba. She just want to see him. Tun zuwan da ya yi yau almost 2 months kenan bai ƙara zuwa ba. Sai da ta yi kukan ta ƙoshi, idanunta har sun ma kumbura, sannan ta tashi ta wuce bayi. Ta je ta ɗauro alwala, ta zo ta yi sallah magrib, sannan ta zauna kan dadduma kenan aka buɗe ƙofar ɗakin aka shigo. Maryam ce ta gani ta wani washe baki, ta zo ta wani kuma faɗa jikin ta ce, "Oyoyo Zara, yau ba na nan tun safe, ko ki neme ni?" A hankali ta ce, "Na kira ki, wayan ki baya shiga." Da sauri Maryam ɗin ta ce, "Yana kashe ni. Ya na kashe waya da ba tare da na sani ba ma? What happened to your eyes? Kika yi zuru zuru kuma ma kuka kika yi ko?" Girgiza ma Maryam kai ta yi a hankali, sai kuma ta saki kuka ta faɗa jikin Maryam ɗin ta kankame ta. Maryam ta ce, "Subhanallah, menene kuma Zara?" Kasa magana ta sai kuka. Da ƙyar dai Maryam ɗin ta samu ta shiru ta ce, "Menene?" Cikin muryarta da har ya dishe ma ta ce, "Don't worry." Ɗan jim kuma Maryam ta yi ta ce, "A gaske da Yoruba diamond ɗinki ne ko demon ɗinki ne? I understand, sorry ko. Yanzu dai tashi ki zo ki okay, tashi ki zo ki raka ni wani waje. Let me cheer you up." Girgiza mata kai Maryam ɗin, girgiza ma Maryam kai ta ce, "I don't want to go anywhere." Da sauri Maryam ta ce, "Haba Zara, ni ne fa. Do it for me, please, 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 please." Gyaɗa ma Maryam kai kawai ta yi, ba wai don taso ba. Da sauri Maryam ta tashi ta ce, "Ni zan shirya ki da kaina." Ba ta jira cewanta ba, ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko mata wani abaya off white haɗaɗɗe haɗaɗɗen gaske irin yan ATK ɗin nan da wani heel, sannan kuma ta zo ta ɗaga ta ta ce, "Har make up ma zan miki kuma don't tell me anything. Bridal shower zamu, you will not go and be looking different." Kawai saboda kar ta ma ɓata ma Maryam ɗin rai ne yasa ta yi shiru. Maryam ta shiga tsantsara mata make up, sannan ta gyara mata fakin gashin ta tsaf, sannan ta shiga cikin rigan. Ita ma kuma Maryam ta okay, sannan ta shirya cikin rigan. Ita ma Maryam ta shirya cikin wani black haɗaɗɗen abaya, sannan ta yafa mata gyalen a kai tana kuma kallon ta. Ba ƙaramin kyau ce ba. Ta bata handbag ta riƙe suka fito, ta riƙe mata hannu don bata wani ƙware da heel ba. Suna tafiya gaban hostel ɗin suka ɗauki hostel cap shata kuma suka fice. Sai da suka yi nisa a tafiyar Maryam ɗin ta ciro wani ƙyalle ta ce, "Zan rufe fuskarki. Location ɗin wajen ko is one place that you have been waiting wanting to go. I told you I will cheer you up, so don't tell me no, please." Turo ma Maryam ɗin baki ta ce, "Ni dai ba za mu daɗe ba ko? Kin ji ana kiran isha'i fa." Da sauri Maryam ta ce, "I promise by 9 mun juyo." Maryam bata jira ta ƙara magana ba, ta rufe mata idanunta da ƙyallen, sannan kuma ta riƙe mata hannu ta ci gaba da hira. Tana nuna mata direban direction har zuwa inda za su. Gaban gate ɗin yayi fakin, ta ciro kuɗi ta bashi, sannan Maryam ɗin ta koma ta kamo hannunta ta fito da ita. Ta ce, "Mun iso, mu shiga." Ta buɗe gate ɗin a hankali suka shiga compound ɗin. Duhu duhu dindin. Maryam ta maida gate ɗin ta rufe, sannan ta ce, "Let me take off the blindfold." Kwance mata ta yi, hakan kuma yasa ta buɗe idanunta tana kallon ko ina. Ta ce, "Maryam, why is this? I everywhere is black." Daidai na aka kuma wani irin kunna haske aka yi ihu, "Surprise!" Wani irin ware idanu ta yi mutuwar tsaye. Waje ne kuma da aka yi decoration da flowers da balloons, an yi theme na Sophia, Sophia the First. Ga wasu kuma dankara dankaran cake, an rubuta Zaros at 21st, ga kuma 'yan class ɗinsu har da wacce kuma bata taɓa magana da ita ba. Ga mamakin ta kuma ta ga Rahima, Rayyana da Rahama.
Ƙannan Dr. Imam duk sun ci gayu cikin black abayas irin na Maryam ɗin. Ana ihu sosai ana tafi. Ta yi wani irin mutuwar tsaye, ko motsi ta kasa. Ana ɗaɗɗaukan ta hotuna. Sai kuma can ta ga sun mammatsa sun ba da space. There goes Toby, ya yi wani irin mahaukacin kyau, yana sanye da suit black da kuma farin farin ciki. Ya saka bow tie, okay, bow tie yanzu kuma hannun shi ɗaya a aljihunsa, ɗaya kuma yana shafa chest ɗin shi. Yana tafiya a hankali ne yana tahowa inda take. Yana wani cool smile kuma da ke ɗauke da tsantsan so, yana kallon ta kamar yadda take kallon shi. Kamar a mafarki har gabanta ya ƙaraso. Ya tsaya, sannan kuma ya ciro hannun shi daga aljihun ya kai both da hannun hands kan kumatunta. Wajen ya yi tsit ana ɗaukar su hoto. A hankali ce, "Happy birthday, wife." Bata san menene ba, wani irin kuka ne ya tokare mata wuya. Bakinta ya fara rawa sosai. A hankali ce, "You are the best thing that happened to my life and this is to many, many, many and many more life together. I love you, Zara." Haba, sai kuka. Ta wani irin fada jikin shi ta kuma kakume shi tana kuka sosai. Ya rungume ta shi ma, aka shiga ihu sosai ana tafi ana kuma kakkashe su da hotuna. DJ ya saki wani cool music. A haka tana kukan ya shiga dan moving da ita. Sannan ya ɗago kanta ya kai hanky ɗin shi ya kuma yana goge mata. Yana girgiza mata kai alamun ta daina kuka haka nan. Sannan ya yi kissing forehead ɗinta. Muryan can ƙasa ya ce, "Stop crying, I'm here now." Gyaɗa mai kai ta yi a hankali sai da ya tabbatar she is fine, sannan ya kama hannunta ya kai ta wajen friend ɗinta da su Rayyana don su gaisa. Aiko suka dinga mata dariya suna ce mata ai tun jiya suke planning this birthday. Tun daga Kano suka zo, that granny da su kuma mom sun ce suna gaishe ta. Kuka su ma suka ƙara saka ta. Tobi cike da wasa ya jata yana kuma hararar su. Ya ce, "Ku daina samun mata kuka." Ana ta dariya. Lallashinta ya shiga yi kawai ta hau kuma kallon shi ita wallahi she did not even realize ta shiga 21, 24 yanzu. Tunda take a rayuwarta bata taɓa celebrating birthday ba. Sai ai birthday ɗinta ma a gama bata ma san lokaci ya wuce ba. She is just realize it. Ta fara school ɗin nan tana kuma gab da shiga 20. Gashi kuma yanzu tana ya tu ta shiga 21st. Oh, this life. Just kamar yesterday ne fa take 19 fa. Yanzu she is 21st. Fuskar ta ya shafa a hankali ya ce, "Tunani me kike yi?" Girgiza mai kai ta yi a hankali tana murmushi. Daidai kuma an kira su su je su yanka kek. Yana riƙe da ita ne suka je. A hankali ta yanka kek ɗin, instead of ta kai bakinta sai ta kai bakin shi tana kuma kallon shi gently. Ya ci, sannan kuma ya ɗauka shi ma ya kai bakinta. Kana ganin su kaga masoya, aka hau ihu. Sai kuma presentation of gifts ɗin shi, wani waje da ta ga an rufe da balloons da yawa suka yi. Nan aka kuma fara ihu, one, two, three, sannan balloons ɗin suka watse. Wani hot Brabus jeep ne fara ya sai mata. Kawai jikin shi ta shige sai wani kukan kuma. She never know za ta yi irin wannan rayuwan a duniyan nan. Shi yanda take ma kukan yasa duk sai ya ji wani iri. Komawa suka yi. An yi party, an yi rawa irin na 'ya'yan manya. Ga abinci kala-kala, duk wanda ka ga daman ci. Tobi ya ajiye cars da kuma drivers da za su mai da kowa gida. Wajajen 10 aka fara tafiya, sun bata gift sosai. Su Rahima ma suka zo suka mata sallama, ita ma ta ce, "Ni ma yanzu zan koma school ni da Maryam." Su suka fara tafiya sai ga Maryam ita ma ta mata sallama ta ce, "Ni na tafi da 'yan hostel ɗinmu. Ke ya Tobi zai kawo ki, right?" Ta kalli Tobi da ya gyaɗa mata kai ya ce, "Thanks, Maryam." Sannan ta wuce ta yi tafiyanta ta shi kuma ya riƙe hannunta suka yi wajen wata hot car ya ce, "Mu tafi." Ya buɗe mata ta shiga, sannan ya zagaya shiga tana kuma kallon shi. Sannan ya tada motar suka fita. Gateman na rufe gidan. Instead of ta ga ya ɗauki hanyar school ɗinsu, wani hanyar daban kuma ta ga ya ɗauka. Bata ce mai komi ba, har ƙasar ranta ita ma tana so ta zauna da shi ya ɗan tattaɓa ta don she misses all the abubuwan da ya mata. Wani haɗaɗɗen gida da ba wanda kuma suka baro ba ta ga sun je. Horn yayi aka buɗe musu gidan. Ya ja motar ciki ya shiga. Ya ce, "I bought this house last week. That other house is that house. He just gave it to me. I hope you like my choice." Bin gidan ta yi da kallo yadda kuma ya Yanda ya dama wancan a haɗuwa ma. Parking ya fito ya zagayo ya buɗe mata ta fito. Yana riƙe da hannunta suka shiga ciki. Wani mad falo suka shiga. Wow! Ta buɗe baki tana kallo. Mai da ƙofar yan ya rufe. Ya zo ta bayanta a hankali ya kwanto a bayanta tare da kulle hannayen shi kan cikinta. Ya ɗan yi pecking wuyanta, sannan kuma ya mayar da kan shi shoulder nata, yana kuma kallon face ɗinta da lips ɗinta da aka shafa ma red lipstick da tuntuni yake tsole mai ido. Muryarsa a can ƙasa ya ce, "Do you like the house?" Gyaɗa mai kai ta a hankali ta ce, "I love it." Suka shiru, sai can kuma ta ɗan juyo, hakan ya sake ta don ya bata access nata na ta juyo da kyau. Sannan ta ce, "Since when did you come Abuja?" Murmushi ya mata ya ce mata, "Since yesterday, Friday. But da ƙyar ne bacci baki. Da ƙyar ne bacci. I wanted to suck this." Ya kai hannun shi zai taɓa cibulankenta, kabar da hannun ta yi. Ta juya da sauri za ta yi set ɗin, ya kuma ya tashi ya jawo ta ya sa ta a cikin shi. Ta ba ya kankame ta, ya kai ɗayan hannun nashi. Ya ce, "Zara." A hankali ta ce, "Mm." Murya can ƙasa ya ce, "Look damn sexy, baby." Haranta ta ji daɗin kalmar, sai kuma ta yi shiru. Shi ma murmushi ya kai bakin shi saitin kunnenta, cikin muryar da ya san yana amfani da ita ya turning nata on ya ce, "You want to tutor me, don't you?" Dan cute smile ta saki ta ce, "What made you say so?" Biting lips nashi yayi, still staring at her mouth, ya ce, "I keep thinking about when I ate it your dash. It was so sweet and juicy." Fisge kanta ta yi da sauri za ta wuce, ya jawo ta baya ya manna hips ɗinta a kan jikin shi. Sannan ya matse ta ya kai bakin shi kunnenta ya ce, "So here is the plan. Tonight, Zara, I'm going to lie you on my bed. Slowly take off all your clothes and do this." Ba sai na gaya muku ba. Rintsa idanuwanta ta yi gamgam, jikinta ya ɗan ɗauki kyarma saboda tashi da kuma tsigar jikinta ke yi. Juyo da ita ta yi facing nashi, ya kai kuma two hands ɗin shi kan ass ɗinta, ya yi wani irin smacking nasu ya ce, "I want to make you scream from pressure tonight. I'm going to turn you around and you are going to take it, Sarah." Ware idanuwanta ce ta zuba a kan shi, gira ɗaya ya ɗaga mata, sannan ya cupping face nata da hannayen shi biyu akan fuskarta. Ya fito da harshen shi a hankali, looking at her right in the eyes, ya laso wannan lips ɗin da ya ji red lipstick. Wani irin limshe ido ta yi saboda sanyin tongue ɗin shi da ta ji da ke lashe mata lips. Cikin wata ‘yar ƙaramar murya ta wanda kuma ke cike da sha'awa ya ce mata, "Kiss me, Zara." Kamar jira take yi ta yi grabbing tongue ɗin nashi har to her mouth, ta kuma shiga sumbatar shi. Shi ma ya saki fuskarta, ya fisge gyalen abayan ya kuma cillar ƙasa, sannan ya yi maza maza ya kai hannun shi ya kwance belt ɗin shi don ya yi freeing abin nan da ke mashi ciwo sosai. Ya fisge belt ɗin ya kuma ya ja wandon ƙasa. So masu sauraro, ina ga za mu ɗan ƙetare don kar ku ji karatun ya sha bamban. Yanzun nan za mu kai ga inda ya kamata mu kai. "Oh Zara, you are super sweet, my God." Ya magana ne yana ƙara shifting ciki kaɗan. Ihu ta buga sosai ta gantsara mai cizon azaba. Amma ko ji ma bai yi ba. Yayi yayi ya ci gaba ya kasa, hakan yasa jikin shi na rawa sosai, ya dinga knocking ɗinta iya iya adadi. A haka dai da ƙyar dai ya samu da ya sauka. Sannan kuma ya sake ta ya kama cibulankenta ya shiga sha sosai. Fisge cibulanken nata ce tare da kuma ture shi da ɗan ragowan ƙarfinta da ya rage mata, tana kuma kuka. Amma ko gezau, kamar zai ma fashe mata da kuka. Jikin shi ya weak saboda sosai, ya ce, "Please, I need it." Bai jira cewanta ba ya sake kuma kama cibulanken ya sa a bakinsa. Yana sauke ajiyar zuciya kamar zai some. A haka dai wani kalan wahalallen bacci ya awon gaba da ita. Tun da yake bai taɓa jin abu irin na yau ba. Bai taɓa jin daɗin bacci irin na yau ɗin nan ba. He can't believe ya yi wani abu da Zara yau, duk da dai ba wani full ba ne ba, don bai ma gama shiga ɗin ba, but ya ji dai mugun daɗin a haka nan. A hankali da yake buɗe idanuwan shi, ganin yayi gari yayi haske, ga kuma cibulanken a cikin bakin shi. Kallon cibulanken ya kuma yi wani irin cute smile, sannan ya tsotsa kaɗan kafin a hankali ya saki ya tashi ya zauna. Ya kalle ta, idanunta sun yi luhu-luhu, ta ci kuka. Ta ci kuka. Binta yayi da kallo yana ƙara having wani wicked Wicked erection da yake ji idan bai yi ba yau, finally ya gama creating hanyar shi, ba zai iya bacci ba ko sukuni ba zai kuma samu sukuni ba. Sauka ya daga kan gadon a hankali, ya wuce bayi haɗa ruwa yayi na wanka, sannan kuma ya fito ya zo gadon ya ɗan duka duka ya ji jikinta ɗan ɗumi-ɗumi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na